Assalamu alaikum 'yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana so zai mallaki budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana son budurwar nan tasa, amma budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jujjuya mar baya, tana jajja masa aji. Idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo ma sai ta ƙi fitowa. Ko idan ya kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga wayarsa. Ko idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron sa. Shi kuma ya rasa yadda zai yi. Yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwarsa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta ya dawo kansa, saboda ra'ayinta ya dawo kansa, saboda ya samu soyayya da ƙauna daga wajenta. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka. Za ka mallake budurwar nan taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske. 'Yan uwa, 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar, aurenta zai yi. Amma budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jujjuya mar baya, tana jajja masa aji. Idan ya kira ta a waya sai tana ƙin ɗauka, ko idan ya mata magana ta WhatsApp sai ta ƙi sauraron sa, ko idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa. Shi kuma ya rasa me yake mar daɗi, kuma yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya yi amfani da wannan sirri ta yadda zai mallake budurwarsa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in mutum bai yi shi yadda aka faɗa ba. To shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai yi amfani da shi akan budurwarsa, to da farko mutum zai nemo farar takarda, zai nemo tawada, zai nemo itacen lalle. Idan ka samu itacen lallen nan sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Bayan ya zama alƙalamin nan, to kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta. To ga wani waje za ka ga an yi hatimi, to a tsakiyar hatimin za ka ga ba a sa komai ba. To za ka sa sunanka a sama, za ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka wannan takardar sai ka naɗe ta sai ta zama laya. To za ka ajiye wannan layar sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a huɗu.
Bayan ka yi sallama sai ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi, to sai ka ɗauko wannan layar ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, Ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ƙul huwallahu da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance. Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata." To haka namiji zai faɗa kan budurwarsa. To mutum zai yi wuridin kullum ƙul huwallahu, zai yi wuridin ƙul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kullum mutum zai yi wuridin ƙafa 1000 tsawon kwana 11. Kullum 1000 tsawon kwana 11. To a rana ta 12 za ka samu fararen kaji guda huɗu manya, sai ka zo sai ka yanka su, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirri duk namiji saurayi da ya yi shi a kan budurwarsa, za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. Za ka ga yadda hankalin budurwarka zai dawo kanka. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci sai ka ƙona ta in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Bisalam.